Suna tafiya sai ya ɗauki wani daga cikin jama'a sai ce, je ka garin Maka ka yi mana ayari, ka gaya musu dukiyarsu da kayansu da jama'arsu, ga Muhammadu ya tare mu, saboda aka kawo ɗauki. Ana ba da labari wanda ya tura shi ne Damdam, sunansa kenan. Kai daga jin sunansa ka san babu rahama, shine mummunan wannan ɗan aiken Damdam. Aka tura shi zuwa garin Makka. Yana zuwa Makka ya hau dutsen Safa ya ƙwalla ƙara, ya ce wa laƙama, wa laƙama, yana ihu yana kuka. Ya ce kuna da labarin Muhammadu ya tare ayarinku, dukiyarku da abin da kuka mallaka da kayanku ga can a gurin Muhammadu, ku kawo ɗauki. Kaf garin Makka babu wani mutum da bai fito wannan yaƙin ba, sai da mutum 1000 suka taru akan manzon Allah, suka yo ganganku, suka yo ayari, aka fi fito za a zo a karɓe waɗannan kaya daga wajen annabi. To ana zuwa, manzala yana zuwa Badar, su kuma Abu wato ainihin Abu Sufyana sun wuce sun bar wannan filin. Shi kuma Abu Jahal da su Umayyatu da su Utubatu da su Shaibatu da su Walidu an ce wallahi ko me za a yi sai an buga wannan yaƙin. Mu zai tara abin hadda raini shine sai suka fito kunsu da kwarkwatar su kuwa,